Wanda aka kulle su akwai Ambassador Jelle Isu Tanko, akwai Ete Sango, akwai sakataren CAN na Northern Nigeria, sunan shi ya ɗan kauce mani sosai gaskiya. To akwai sun kai su huɗu ko biyar wanda aka kulle su a Lagos. To sai baba, labari ya zo mana daga nan cewa ga abin da ya faru. Baba tashi daga nan sai Lagos. Ya zo ya ce yana so ya ga mutanensa, wa ya kira sunayensu. Da suka kai shi ya gaggaishe su. Abun da zai yi, sai ya ce to shi zai shiga a kulle su da a kulle shi da su. Aka ce, ai to ai kai baka ba ce a'a, ai wannan ai maimakon a kulle su shi ya kamata a kulle, domin shi ne shugabansu. To sai suka lallabe baba dai, suka ce a'a, a yi haƙuri, ba haka ba ne. Ya ce to in ba haka ba a fidda su, a gaya mashi laifin da mutanen nan suka yi, domin idan ba a gaya masa ba to sai dai shi ya zauna nan tare da su. To da yardan Allah mutanen nan an roki baba, aka ce ya yi haƙuri, gobe da a sallame su. To a haka yadda ya faru, ba shari'a ba kace kace, a haka aka sallame mutanen, kowa koma gidansa, idan ba na ya kuskure ba.